Aƙalla gidaje sama da 250 ne suka rushe bayan wani mamakon ruwan sama da aka share sa'o'i sama da 3 ana aiwatarwa a ƙauyen Natsinta da ke yankin ƙaramar hukumar Jibiya, lamarin da ya haifar da tsorace-tsorace game da fargaba ta ɓullar cutuka kamar irin su kwalara a yayin da guraren bahaya da rijiyoyin samar da ruwan sha suka haɗe a yayin wannan ibtila'i. Wakilinmu na Bakandamiya Rediyo and Television da ya kai ziyara a wannan ƙauye ya haɗa mana wannan rahoto. Ƙauyen na Natsinta dai yana da al'ummomi sama da 10,000, ya kasance yana fuskantar ƙalubale na rashin ababen more rayuwa kamar irin su ruwan sha da makarantu da sauran abubuwa da bil'adama ke buƙata. Kazalika wannan ibtila'i na ruwan sama ya lalata abubuwa da dama a wannan ƙauye, wanda mafi yawancin al'ummar wannan ƙauye masu ƙaramin ƙarfi ne. Kazalika dabbobi da dama sun mutu a yayin wannan ibtila'i, wanda hakan ya haifar da gagarumar ƙalubale da kuma durƙushewa ta gaba ɗayan al'ummar wannan ƙauye.
Ibtila'i kuma dai ni ai ban iya ƙayyade shi gaskiya. Tunda wani abu ne nan nan kana nan a ce ma can, kana nan a ce ma can. Kaga da wuya ka iya ƙayyade wannan abu. Sai dai su al'umma waɗanda abubuwan suka shafa kamar ni da su.
Yanzu kaga gidan nan haɗe yake, sai dai wannan kangon muke shiga na mai gidan nan. Shi nashi ne kaɗai wannan ɗan kingin ke bai da zubiya ba, yanzu zaman da ake nan muke.
Kewaye fa?
Ba mu da shi, shine muke kela wani gida ga na wannan ɗan kangon nan muke kela, ba mu ɗaki ɗaya sai mu biyar, mu go har mu ci 10 da 'yan 'ya'yanta mu tsuguna mu kwana tun da ba mu kaga wurin yanzu.
Duk da cewa wannan ƙauye yana kusa da bataliyar soji ta 35 da ke birnin Katsina a kan hanyar Jibiya, ya kasance ya rasa ababen more rayuwa kamar irin su makarantu da samar da ruwan sha game da kula da harkar kiwon lafiya. Sai kuma ga wannan ibtila'i ya faru a wannan ruwa na damunar bana, wanda wurare da dama suka rushe, wanda ake fargaba da ɗarɗar na barazanar ɓullar cuta irin su kwalara da sauran cututtuka da ka iya shafar bil'adama. Da wannan ne al'ummar wannan yanki suka buƙaci gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki da su sake gina masu gurarensu domin ci gaba da harkokinsu na yau da kullum da kuma ci gaba da faɗi tashi na ganin sun rayu kamar sauran kowace al'umma. Kazalika al'ummar sun buƙaci gwamnatin jihar Katsina da ma ta tarayya da su samar musu da ababen more rayuwa domin bunƙasa rayuwarsu da ta yaransu.
Wanda wannan ibtila'i ya sami wannan unguwa, da yawa gidaje sun rushe da ɗakuna da katangu. Mafi yawan abin da ya faru dai babu salwantar rayuka, sai dai kusan mutum ɗaya ne wanda shi ya yi rauni. Yanzu haka in yana nan kusa ma da an kirawo shi kun gan shi, shi ne kaɗai wanda ya samu rauni. Sai dai an rasa dukiyoyi da wasu abubuwa wanda ba mu iya misalta su. Misalin gidajen da suka rushe za su kai kamar gida 200 ga nan abin da ya yi ƙarshen unguwar nan har zuwa Garki, za su kai 250 insha Allah. Saboda haka muna neman taimako na Allah ga hukuma, ga wannan gwamnati mai albarka wadda za ta taimaka ma al'umma akan wannan ibtila'i da ya samu.
Bayan faruwar wannan lamari, hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Hajiya Binta Hussaini Ɗangani ta kai ziyara wannan ƙauye domin ganewa idonta da kuma ganin irin tallafin da gwamnati za ta aiwatar domin wannan al'umma su san ana damawa da su.
Abin da gwamnati ta umarta za a yi da izinin Allah, tunda gwamnati ce, jagoran gwamnatin mai tausayi ne, kun sani, kuma mai son talakawan shi ne. To amma ba za a iya ga baki ɗaya ba. Za mu yi abin da ake iyawa da yardar Allah. Ga jami'anmu nan ma'aikata a ƙarƙashin jagorancin darakta na operation ga yana zai zo da ma'aikata, za a bi gida ɗaya bayan ɗaya, za a ɗauki sunan kowane mai gida da abin da ake ganin ya rasa.
To amma ina jan hankalinku, don Allah mu kiyaye kanmu da muhallinmu.
A ɗayan ɓangaren kuwa, masana da sauran al'umma na tofa albarkacin bakinsu game da nuna damuwa akan yadda aka bar al'ummar ta ƙauyen Natsinta a baya wajen samun ababen more rayuwa, kasancewar su ma 'yan asalin jihar Katsina ne kuma 'yan Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan.